Ayar tambaya a nan shine, meye dalilin Sarkin Dambe Ali Kanan Bello bai je damben sarauta ba bana? Abinda kowa yake ta tambaya, abinda kowa yake son ya ji. Sannan meye dalilin da Sarkin Dambe Garkuwan Cindo bai je damben sarauta ba duk da an neme su? Meye dalilin Sarkin Dambe Dogon Ƙyallu bai je damben sarauta ba duk da an neme su? Abu ne wanda za mu tauka muhawara, za mu je dandalin tauka muhawara, mu yi muhawara, mu sa dalilin mu a comment, dalilin da ya hana. Na san 'yan kallon Gurmaɗa, Kudawa, Jamawa, kowa yana da nashi dalili wanda zai kare gwani ne dalilin da ya hana. Su dai a ɓangaren Jamawa, ɓangaren Gurmaɗa, ire-iren Sangon, Dogon Dogo da sauran su Bahagon Alkawoji da yawa sun faɗi nasu dalili. Shi ma Ali ya fito ya faɗi nashi dalili, amma ko ma meye, sai dai mu sa a comment. Sannan yau idan Allah ya kai mana rai, ƙarfe 4:30 agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi, Sarkin Dambe Ali Kanan Bello yana gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere, za su haɗe da shi da Sarkin Dambe Garkuwan Cindo. To me zai faru, me zai faru? Wannan kuma sai dai in mun gani ga idonmu. A ci gaba da wasan da ake bugawa kuma na sarauta da ake kowa yake faɗa albarkacin bakin shi, a wasan da ake bugawa, ɗayan wasan da ya rage wanda yake a baya na gaya muku shine wasan Ogan Ɓoye, Alasan Ogan Ɓoye, Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, wanda za su buga a jiya kamar yadda na sanar, za su buga da shi da Dogon Koko Beshi wanda aka fi sani da Dogon Isiya. To wasan nan an riga an buga shi, an riga an buga. Alasan Ogan Ɓoye ya zo da nasara, ya samu nasara, ya bige a shi Dogon Koko Beshi, inda a can aka ga kocin Dogon Koko Beshi yana ta ƙorafi, yana nuna alamar kamar ba a yi masa adalci ba, ba a yadda ba dai, yana ganin kamar ture ne dai da sauransu. To kai tsaye dai Femi shi ya busa wannan wasan. Femi ya riga ya bada wannan kisan, ta riga ta faru, ta ƙare. Sai dai abu na gaba kuma, a wasan da ake bugawa a jihar Kano, har yanzu akwai mutum 12 tsaye. A yadda nake gaya muku kullum, akwai 'Yar Mage ɓangaren kudu, shi shi kaɗai ya rage. Ɓangaren arewa Jamus akwai Dogon Shansu, a yi kullum, Autan Mamman, Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, su su huɗu, mutum biyar kenan. Ɓangaren kudu, ɓangaren Gurmaɗa suna da mutum bakwai, wanda yake na farko akwai Dogon Bahagon Zayyanu, akwai Shagon Jango, biyu kenan, akwai Bahagon Buma, uku, akwai Shagon Aurun Tunga, huɗu, akwai Sangon na Bahagon Alkawoji, biyar, akwai Bahagon Alkawoji da kanshi, shidda, akwai Dogon Dogo, bakwai. Mutum bakwai su suka rage ma Gurmaɗa. Ina jin idan an tahi yin zaɓe, zai iya kasancewa a yi zaɓe ko yau ko gobe za a iya yin zaɓe. Idan kuma aka riga aka yi zaɓe, to wannan kuma sai dai yanda zaɓe ya zo, yanda duk zaɓe ya zo kuma za ku ji mu da ƙarin bayani akan yanda zaɓe ya kasance da kuma yanda wasa zai zo. A nan nake ce muku mu haɗu da ku misalin ƙarfe 4:30 a nan gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu da yake a cikin garin Ogere a Ogun State, Ikenne Local Government. Sarkin Dambe Ali Kanan Bello da shi da Garkuwan Cindo ɗan Zakalkala suna cikin gidan. Dogo Baran Dage shi ma yana gidan. Kai, za a yi dambe sai ya ishe ku. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke yi ma suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shiri ne wanda yake baiwa kowa daman faɗin albarkacin bakin shi, matuƙar ba zagi, ba cin zarafi, ba cin mutunci. Shiri ne wanda yake gayyato 'yan dambe daga kowane ɓangare domin su faɗi albarkacin bakinsu, sannan su faɗi Irin ƙalubalen da suke fuskanta a harkar dambe, sannan su faɗi irin nasarorin da suka samu a ɓangaren harkar dambe. Sannan shiri ne wanda yake gayyato masu ruwa da tsaki a harkar dambe, su ne sufota, 'yan kallo, su ma su faɗi abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya, su faɗi inda gyara yake, su faɗi inda shawarwari suke, domin su ba da shawarwari game da harkar wasan dambe. Shiri ne wanda yake baiwa tsofaffin 'yan dambe dama su ma su faɗi albarkacin bakinsu, su faɗi irin shawarwari, tunda su suka ga yau suka ga jiya game da harkar dambe. Da farko, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas a nan cikin garin Ogere. Ni nake kawo muku shirye-shiryen dambe na yau da kullum na cikin garin Ogere, a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu, wanda yake nan cikin garin Ogere a Ogun State. Kamar yadda kuka sani, muka sani, muka saba, muka ci gaba da lalabo muku labaran wasa wanda yake kusan za a iya cewa akala kowa makallaci dambe a faɗin ƙasar nan ta karkata a jihar Kano a daidai wannan lokacin da ake na buga damben sarauta da ake ci gaba da yi a jihar Kano. Kusan hankalin kowa ya riga ya koma a jihar Kano, ana ganin wace irin waina jihar Kano suke toyawa ta yau da kullum. Inda a damben da ake bugawa jihar Kano, za a iya cewa aski ya riga ya kawo gaban goshi, inda a 'yan damben ɓangaren arewa Jamus suke ganin ba za su taɓa bari wankin hula ya kai su dare ba, inda su kuma a ɓangaren Gurmaɗa suke ganin cewa a daidai wannan gaɓar da ake, suna ganin sarauta a hannun kowa za su iya ansarta a daidai wannan gaɓar, inda a bisa kalaman da suke ta yi na yau da kullum suna cewa sarauta bana tana ɓangaren Gurmaɗa, da yardar Allah sai ta dawo gidanta. Suna nufin cewa ungulu za ta koma gidanta na tsamiya kenan, sarauta za ta koma ɓangaren Gurmaɗa. Inda har yau har kullum a ɓangaren arewa Jamus suke ganin ko ba wani cika baki, suna ganin kamar ba maza a gabansu, duba da irin yadda wasa yakan kasance ɗauki ɗai-ɗai da ake yi a wannan shahararren wasa da ake yi na mai girma Abba Kabir Yusuf, ɗan takarar gwamnan jihar Kano kuma tsohon gwamnan jihar Kano kuma gwamnan jihar Kano a daidai wannan lokacin. Inda Gurmaɗa suna kallon zunzurutun kuɗi naira miliyan 2 da sarkin dambe zai samu na wannan shekara, da tsaleliyar motar da aka sa wadda za a ci a wannan gasar, ƙirar marsandi ta miliyoyin kuɗi, inda duk wani sarki yana son a ce ya samu wannan mota, sannan kuma abin alfahari ne gare shi, inda tun ba yau ba da yawa Gurmaɗa wasunsu sun fito sun ce damben bana ko da wa ko da baranwa ba za su ɗaga ma kowa ƙafa ba.
Har wasu suna cewa ko da 'yan gidansu dambe ya haɗa su, to fa damben za a yi, ba wani zancen ɗaga ƙafa. Inda aka ga damben shekarar bana na wannan shekarar ya riga ya ɗauki sabon salo, wanda yake ba kasafai aka ga damben sarauta na jihar Kano ya saba tahowa da wani sabon tsari irin na shekarar bana ba. Na farko, 'yan damben Gurmaɗa ba su taɓa tururuwar shiga wannan damben sarauta ba irin bana. Akwai waɗanda har ba su saba zuwa jihar Kano ba, amma bana damben sarauta ya kai su jihar Kano. Abu na gaba, ɗan kallo zai ce mina na yasa musamman Gurmaɗa suke cewa ba za su ɗaga ma ko 'yan uwansu ƙafa ba idan wannan damben sarauta ya kai inda ake son ya kai. Ma'ana, inda ake son ka jaye ma ɗan uwanka, idan ya riga ya je can ba za su jaye ba. Akwai shahararrun 'yan wasa waɗanda za a ji kunyarsu da a ce suna cikin wannan wasan. Bana ba su samu sun shiga ba. Wala Allah ko shi ne dalilin cewa waɗanda ake jin kunya ba su ciki, su ya kamata a ce an jaye ma kuma ba su ciki, tunda ba su ciki ana ganin ba sauran wanda ake jin kunya. Akwai ire-iren sarakai na farko-farkon nan waɗanda suka riƙa sarauta damben gargajiya, irin sarkin dambe Garkuwan Cindo, wanda yake bai samu halartar wannan sarauta ba, wanda yake 'ya'yan Gurmaɗa na mutunta shi, suna darajanta shi, so shekaran bana kuma bai shiga wannan wasan ba. Akwai Dogo Mai Takwasara, wanda yake shi ma ya bi sahun Garkuwan Cindo, ana ganin Gurmaɗa na darajanta shi, suna ba shi girman shi, bana bai shiga wannan wasan ba. Akwai sarkin dambe Dogon Ƙyallu, wanda yake shi ma ana girmama shi a gidan dambe, wanda shi ma kai ne bai samu ya shiga wannan wasan ba wanda ake ci gaba da gumurzu a jihar Kano. Akwai sarkin dambe Ali Kanan Bello, wanda yake su ma Gurmaɗa suna iya ɗaga masa ƙafa, duba da ya riƙe girmansa a harkar dambe, kuma suna mutunta shi, suna mutunta juna, shi ma bai samu ya shiga harkar dambe ba na sarauta bana, inda wasu Gurmaɗa ke masa kallon tsoro, shi yasa Sarki Ali Kanan Bello bai shiga damben sarauta ba bana. Wasu na masa kallon cewa ya ban ma yare 'yan baya ne su ma su riƙa su jiya yanda ake ji, su ma su ji me ake ji a sarauta. Har yau har kullum wasu Gurmaɗa na wa Sarki Ali Kanan Bello dubin cewa ba zai iya ba ne, ko bana ya ga ba zai kai labari ba, shi yasa ya fita da kansa ya bar ma yara wuri su yi. Da yawa za an hango irin su Sangon na shagon Sangon na Bahagon Alkawoji, da yawa suna cika baki da cewa Ali bana ya ga sarauta nan ba ta karɓuwa gare shi, yasa ya gudu ya batta. Ire-iren su Dogon Dogo, su Bahagon Alkawoji suna cewa ba zai iya ba, ba zai kai labari ba, shine makasudin barin sarautar nan da ya yi. Inda a wata hira ni na jiyo Dogon Ƙyallu sarkin dambe yana cewa ba don Allah Ali ya bar wannan wasan ba, wasan sarkin dambe da ake yi ya batta ne saboda bai gama fita ba. To, koma dai me, mu je mu tauka muhawara. Idan mun tauka muhawara, sannan mu sa a comment section, shin meye dalilin da Ali bai je damben sarauta ba bana? Meye dalilin Dogon Ƙyallu bai je ba? Meye dalilin Garkuwa bai je ba? Ko ma meye, mu haɗu wurin muhawara mu sa ra'ayinmu.